بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حديث اليوم عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. An karɓo daga Ibn Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qal, ya ce: umirtu an uqatila nas, an umarce ni da na yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne, wa yuqimu salat, suka tsaida da sallah, wa yu'tu zakat, suka ba da zakka, fa idza fa'alu zalik, idan suka aikata haka, asamu minni dima'ahum, jinin su ya kuɓuta daga gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqil islam, sai dai in me da haƙƙin musulunci. Jininsu ba zai halatta ba har sai dai me idan da haƙƙin musulunci, ma'ana sun saba wata shari'a wacce hukuncinta yake nuna cewa jininsu ya halatta. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, hisabunsu yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Wannan shine abin da muka faɗa na daidai game da fassara ko kuma takaitaccen bayani game da wannan hadisi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, wanda kuma muka yi na kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana kuskuren mu ya kuma ba mu ikon gyarawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.